Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da wannan lokaci. Kwana 2 ba mu hau mun yi muku bayani na game da halin da kasuwa take ciki ba, amma insha Allahu na dawo, kasancewan wancan lokacin na ɗan je wani aikace-aikace ne. To insha Allahu yau za mu yi magana ne akan waɗansu 'yan tambayoyi da 'yan uwa suka nemi a yi musu bayani a kai, da kuma wanda ya posting a jiya kenan a group cewar yana so ya ga matsayin da dalar America take ciki da kuma Euro USD da Pound USD. To insha Allah zan ɗauki wannan lokacin yi muku bayani gwari-gwari, amma wannan bayanin zai kasance zai zama ya take effect ne a wannan satin. A focus ɗinmu wato zai kasance a cikin wannan satin ne, yau Monday zuwa Friday. So kamar yadda mai sauraro ko mai kallo yake gani, yanzu muna kan desktop environment ɗinmu. Za mu buɗe trading platform ɗinmu wanda broker mu shine IC Market da na yi rajista da shi a nan. Kamar yadda mai sauraro yake gani, a wannan index ɗin dala ne, dalan America, kuma muna daily chart ne. Watan candlesticks ɗin nan da za ku gani, kowanne yana forming ne a tsawon rana. Watan aka ce daily, a tsawon rana. Kowace baƙaƙen nan da fararen nan, duk baƙaƙen suna nuna cewa farashi na karyewa ne a kasuwa, fararen kuma suna nuna farashi na tashi ne a kasuwa. To kamar yanzu idan muka la'akari da abin da ke tafiya a kasuwa, za mu ga cewa farashin dala tashi yake ta yi, watan dala daraja take ta yi a kasuwar duniya. To saboda haka za mu yi amfani da wannan index ɗin mu gane direction ɗin da dala ta ɗauka, saboda mu kwatanta su da ragowar kuɗaɗen da za mu yi trading da su a wannan kasuwa. To kamar yadda nake yawan gaya mana, yana da kyau mu ɗauki position. Kun ga a nan wannan shine lowest point da dala ta kai a 2021, September kenan, a 3 ga wata. To kuma tun daga wannan lokacin ta tashi da ta kai wani level, watan resistance level. Da ta zo wannan level ɗin ta fafatawa da bari ɗan jajja mana layi saboda mu fahimci abun. Daga nan da muka ɗaga, sai da muka kai wannan level ɗin, watan resistance level kenan. Har zuwa wani ɗan lokaci kasuwar ta yi attempting ta fasa wannan level ɗin, ta gagara. To finally dai ta fasa shi a wannan candle da wannan candle ɗin. To kamar yadda muke yi wa yawan yi wa mutane bayani cewa in farashi ya fasa wani level, yana da kyau mu jira retracement. To kun ga ga retracement ɗin. Yayin da aka yi wannan retracement ɗin, sai ka kama kasuwa ka bi ta. To daga nan da aka sake samun wani impulse move, a ina kasuwa ta sake makalewa? To za ku ga cewa ta sake makalewa a wannan level ɗin. An gane? Da ta zo ta samu rejection, ta koma cikin level ɗin, aka yi breaking, aka yi kamar fake breakout, finally kuma sai ta yi breaking ta ci gaba da tafiya. To daga wannan level ɗin kuma ina ta sake? Kaga sai da ta sake hitting ɗin wani resistance point a wannan level ɗin. An gane? To da ta yi hitting ɗin wannan resistance point ɗin, sai kuma ta sake retracement. Kun ga retracement ɗin da ta yi wanda ya ba mu daman tsayawa a wannan level ɗin. Wannan za mu fi ganin wannan level ɗin ne yayin da muka je lower time frame. Yanzu ina so mu fahimci daily candlesticks ne kisa. To abin da yadda muke so mu fahimta ala kulli hal a wannan tafiya shine mu gane currently a ina farashi yake, sannan ina kuma farashi ya nufa. So a nan wannan zone ɗin shine kaga range ɗin da kasuwar mu take a daily. To ta yi hitting ɗin resistance point, ta dawo ta yi hitting ɗin support level, ta koma ta yi fake break out, ta dawo. To currently yanzu muna support level inda farashi muke tunanin cewa dala za ta ci gaba da yin daraja akalla zuwa wannan level ɗin, ko kuma ta fasa ta ci gaba da tafiya. To a wannan shine abun nan tunaninmu ko kuma hasashenmu na game da daily candlestick. Idan da za mu koma 4 hours, za mu fi ganin kasuwar sosai, za mu fi ganin ta. Kun ga yadda take a 4 hours. A 4 hours ya nuna mana Kasuwar currently tana ranging ne, wato ba ta da wani direction. Dole mu tsaya mu jira me zai iya faruwa a wannan ko yau zuwa gobe, mu ga me halin da dala za ta je. Maybe tsawon wannan lokacin farashi zai iya zuwa wannan resistance point ɗin, maybe ya drop down ko kuma ya ci gaba. So idan muka koma kuma one hour, za mu fi ganin visualization na kasuwar sosai. So a one hour, kun ga kasuwar tana nuna mana cewa already mun yi tafiya, mun ɗan samu downtrend. Da aka samu downtrend ɗin, aka zo aka yi breaking. Bayan an yi breaking kuma, yanzu kasuwar tana so ta koma sama, wato farashin dala yana so ya appreciate. So abinda za mu yi la'akari a nan shine za mu zo nan wajen sai mu ja. Kun ga wannan shine resistance point ɗinmu inda farashi ya riga ya fasa. Za mu jira yayin da muka ga cewa farashi a nan wajen ya kasa koma wannan level ɗin, za mu iya buying, mu expecting aƙalla cewa dala za ta iya tafiya ta ba mu ko da 30 something pips, ko kuma za ta iya yin ƙasa da hakan. Wato nan za mu iya zuwa mu sa stop loss ɗin, kusan zai zamanto 50-50% kenan, wato in za mu yi risking ɗin capital ɗinmu. To amma a tunaninmu a nan wajen tashin dalar ya fi yawa akan faɗuwarta. To saboda haka, ga conservative trader za mu tsaya mu saurara mu ga wani hali za a kasance. Ga aggressive trader kuma zai iya kama kasuwa expecting cewa kasuwa za ta iya aƙalla riskar wannan resistance point ɗin. Wannan shine kaɗan daga cikin bayanan da zan yi akan wato USD index. So na gaba kuma za mu duba gold, mu ga wani hali gold take ciki. Bari mu je monthly mu duba ta da kyau. So a nan wajen idan muka kalla, za mu ga cewa gold ta kwana biyu, ko kuma in ce ta yi watanni tana ta tashi, farashin na ta tashi ne. So kuma ya yi hitting ɗin wani resistance point inda muna ganin zai ɗan ɗau lokaci kafin maybe a samu direction based on abin da muka tattauna na game da dala a baya, saboda suna tafiya ne tare da dala. Idan dala ta yi daraja, gold karyewa take a kasuwa. To idan kuma gold ɗin ne ta yi daraja, a dala ce za ta karye a kasuwa. To idan da kun duba chart ɗin dala, za ku ga cewa ta yi appreciating, shi sa ita kuma gold ta depreciating. So yanzu currently ga impulse move ɗin da muka samu, ga correction, kasuwar ta ba mu kamar M pattern, kun gani. So ta komo cikin, yanzu currently muna support level ne a gold. Kun ga support level ne a wata, candlestick ɗinmu na wata kenan, muna cikin. Idan mun kuma muka ja diagonal line, za mu ga cewa muna mai still dai ana expecting cewa gold za ta iya maybe appreciating a kasuwa. So idan muka je weekly, za mu fi ganin ainihin picture na kasuwar. Kun ga a weekly ta ba mu menene? Descending triangle. So kuma menene pattern ɗin yake nuna mana shine yayin da muka ga descending triangle, akwai tendencies na cewar suppliers sun fi ƙarfin waɗanda suke buƙatar kaya a kasuwa, wato masu kawo kaya a kasuwa sun rinjayi mabuƙata a kasuwa. To hakan kuma zai sa farashin ya karye. To wannan currently abin da za mu iya expecting based on technical perspective cewar kasuwar za ta iya yin ƙasa. So looking at the chart, za mu ga cewa definitely muna expecting ɗin farashi zai iya ɗan extending, ya ɗan sauko ko da zuwa wannan level ɗin kafin ba mamaki ya tashi, ko ya tashi ya zo nan, ko kuma ya sauko, ko kuma ya ɗaga ya ci gaba da tafiya. Wannan analysis ne na weekly. So bari mu koma Bari mu je ga daily mu gani halin da kasuwar take ciki. Idan muka je daily, to kun ga abin da ke faruwa shi ma a daily. Currently kasuwa ta yi impulse move, ta yi correction, ta koma tana ta ranging. To wannan shine level ɗin da kasuwa currently take. To wannan ya zama mana support level, aka yi breaking aka koma, aka sake breaking aka koma, aka sake breaking aka koma. To nan wajen muke expecting, yasa na ja ɗan wannan ɗan akwatin. Muna jira in har kasuwar ta iya failing ɗin wannan breakout ɗin, to definitely muna expecting cewa farashin gold zai iya tashi, misali aƙalla zai iya kaiwa wannan level ɗin, wannan resistance level. Wanda idan muka zo kuma muka duba adadin pips ɗin, za mu ga cewa muna da pips 720. To yanzu jira za mu yi mu ga wane irin behavior kasuwar za ta iya bamu a wannan tafiya. To idan muka sake rage lokaci har zuwa 4 hours, za mu fi ganin kasuwar sosai, inda kamar yadda muke gani mun ga cewa kasuwar ta taho ne down trending, support and resistance diagonally. Aka koma kaga aka yi breaking ɗin wannan support ɗin a resistance, I mean. So kuma yanzu gashi an dawo cikin level ɗin. So akwai yiwuwar maybe kasuwa ta iya bamu fake breakout ga waɗanda suke aggressive trader, waɗanda za su iya bin kasuwa a kowane hali suka tsince ta. To ga conservative trader, na san kuma sai sun jira sun ga cewar shin wannan farashin zai ci gaba da karyewa ne ko ɗagawa, to kafin nan su shiga kasuwa. Amma nan probability na tashin farashi ya fi yawa a kan karyewarsa, saboda aƙalla wannan impulse move ɗin da aka yi, muna expecting aƙalla za a iya samun correction ɗinsa. Aƙalla farashi muna expecting ɗinsa ya dawo ko da wannan level ɗin kafin ya ci gaba da tafiya. Kun gane? Aƙalla zai iya dawo wannan level ko kuma ya extending ya ci gaba da tafiya. So wannan shine. Bari mu je one hour mu gani. Kun ga a one hour abin da kasuwa take nuna mana cewa level ɗin ya yi strong, da ƙyar aka yi an fasa shi, sannan yanzu kuma ana ƙoƙarin maybe a yi retracing a koma. To amma dai ala kulli hal wannan zai nuna mana cewa wannan impulse move ɗin yana expecting ɗin correction, amma kar ya zamanto mu sticking ɗin mind ɗin mu cewa lalle abin da muke so shine kasuwa za ta yi. A'a, kasuwa takan tafi ne based on abin nan demand and supply. So currently dai mun ga cewa level na demand ɗin akwai tendency na cewa ya iya tashi aka kwatanta shi da supply. To wannan za mu tsaya nan saboda kar bidiyon mu yayi nauyi. Insha Allahu zan ci gaba da bayani a game da Euro USD da kuma Pound USD. To masha Allah, ga wayanda suke da tambayoyi za su iya tambaya a ƙarƙashin YouTube channel ɗinmu, da kuma wayanda suke son duk lokacin da muka saki bidiyo su dinga samun alert, to definitely yana da kyau su yi subscribing da channel ɗin. To masha Allah, ina ganin zan tsaya a yau a 18 ga watan 10 2021.